Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudi kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan sabon account namu ne, sabon TikTok. Saboda yanzu wayoyin sai sun yi yawa. Wayoyi yanzu wanda nake WhatsApp da su da biyu ne. Yanzu na maida su guda huɗu saboda ana buƙata. Akwai wanda WhatsApp kawai ake. Akwai wanda zan tura sirrika ne kawai a ciki. Akwai wanda saƙonnin mutane ne kawai suke zuwa. Saboda aikinmu ba yanda yake da ba ne, yanzu jama'a ya ƙaru. An samu jama'a fiye da tunanin mutum. Sai sa muka rarraba abubuwan. Ina kowa fatan alkhairi. Ina son ba da wannan sirrin ne ga wanda ya daɗe yana neman aure bai samu ba, ko kuma kina aure ana sakinki, kina aure ana sakinki. In Allah da an zo ƙarshe. Za ki ɗau ɗan kwalinki, ɗan kwalin kanki, ki fita ki nema inda akwai ganyen yaɗiya ko inda akwai bishiyan yaɗiya. Sai ki shimfiɗa ɗan kwalinki, sai ki tsinko yaɗiyan kina sa a ɗan kwalinki, tsinko kina sa a ɗan kwalin har ki tabbatar kin samu da yawa. Sai ki ɗaure ɗan kwalin da yaɗiyan, ki zo da shi gida tare da ɗan kwalin da yaɗiyan duka ki saka tukunya. Sai ki tafasar. Idan kin tafasar da shi ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, ya nuna, sai ki tace ruwan. Idan kin tace ruwan, kina wanka da shi kullum, kina wanka da shi kullum kwana 7. Ɗan kwalin kanki ɗin da kika saka yaɗiyan a ciki da kuma yaɗiyan a haɗe, da kuma yaɗiyan a haɗe, ki je ki jefar da shi a bola. Yara masu wucewa ko mutane masu wucewa ai za su gani. Ga ɗan kwali a ɗaure, ga wani abu a ciki, bari mu buɗe mu gani. Suna buɗewa za su ga yaɗiya ne a ciki ai. Hajiya, hanyanki ya buɗe. Yawanci na yi wa mutum ko kuma na ce ka yi, akwai wanda na ba su ai, wannan sirrin duk ban bayar ba. Akwai wanda na ba su yayi, in an buɗe, ranar da aka buɗe kafin irin ta ranan Allah ya aiko mai da miji na aure. Yawanci kuma idan ka yi wannan auren za ka zauna, dama mugun iska ne kawai yake sa. Ko kuma masu mafarkin dare, ku ɗauki ku yi wannan. Bancin wannan, wanda infection yana damun ki, ki saurara. Za ki je wajen masu maganin gargajiya. Za ki je gun masu maganin gargajiya sai ki ce a baki ƙashin maciji. Ƙashin bayan maciji. Ko da a cikin hannu ne, ki daka shi, ki daka shi yayi laushi sosai, sai ki juya a buta. Idan kin je bayan gida yin fitsari sai ki ringa tsarki da shi. Baya ƙaiƙayi, baya zafi, baya komai. Na mace kenan. Kin samu kwana 4, za ki nemi infection ki rasa. To, yanda muke yanzu, duk wanda bai da abun hannu ko kuma bai da irin kuɗi, ba wanda zai girmanta ka, ba wanda zai baka girma, ba wanda zai kula ka. Za ki je ko kuma ka je ka nema mesa. Amma an fi son ɗanyen mesa, mesan da an kashe yanzu, sai ka yanka gelan. Idan ka yanka gelan, hulanka ɗin, gelan wannan mesan, za ka saka cikin hulan ka nannaɗe. Sai ka nema leda ka ɗaure hulan ka ajiye. Zai kai sati. In ya kai sati, sai ka haɗa itatuwa ko ciyawa, ka kunna wuta. Wutan ya kama sosai, hulan da gelan mesan a ciki ai, ka haɗa su duka ka ƙona. Sai ka nema tokan, ka tattara tokan ka saka gwangwami. Mai gida, babban sirri nake gaya maka. Idan ka tattara tokan ka saka gwangwami, ka markaɗa shi ya yi laushi, sai ka nema nonon farin shaniya kamar lita 1, ka juya bokiti, tokan wannan ɗan kaɗan ka zuba a ciki. Ba a sha, sai ka zuba ruwa, ka yi wanka ɗaya da shi, ragowar ka ajiye. Idan ka yi wanka ɗaya da shi a watan nan, sai watan gaba za ka sake yin amfani da shi, saboda a wata-wata. In ka yi a farkon watan nan, kafin watan ya ƙare, ba kai ba wani matsala. Duk inda Allah zai baka kuɗi sai ka samu. Ka san Allah ne mai bayarwa. Mutane sanadi ne, amma Allah ne yake bayarwa. 'Yan uwa, cikin wannan Ramadan Karim, sirrikan da nake so in bayar ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa.
Yawwa, ya isa. A nan ne ya kamata ka yi magana ɗaya akan.
To, Mutum wanda baka shiri da kowa, kowa ya tsane ka, baka da farin jini kwata-kwata, ka saurara bidiyon nan. Magani magani ne. Ni ba mai wa'azi ba ne da zan ce maka kaza ko kaza, zan baka maganin ka ga dama ka yi, baka ga dama ba ka bari. Wannan sabon account ɗina ne wanda na sake buɗe da sabon waya ne ma na buɗe wani account yanzu. Za ka je wajen masu siyar da irin dabbobi dabbobi haka ne, ka ce su baka kafan kare. Amma ya kasance farcen duka a cike a ciki, ba su guntule ba. Ka san farcen guda huɗu ne. Wannan kafan ne za ka zo da shi gida ka saka turmi ka daka shi. Idan ka daka ya yi laushi ka ajiye. Ba farin jini kake nema ba? Kyankyaso kala biyu ne, akwai kyankyaso baƙi, akwai na shiga cikin bayan gida. In ka samu baƙin ya fi, sai ka kashe. Shi ma ka yi yanda za ka yi ka daka, sai ka haɗa da garin kashin karen. Sai ka nemi wani tsumma, tsumman ya kasance lailo, tsumma mai ƙarfi mai shara-shara. Sai ka juya garin a ciki, sai ka ɗaure bakin tsumma. Idan ka ɗaure bakin tsumma, za ka nema tukunya ka saka ruwa a ciki ya tafasa. In yayi zafi ka juya a bokiti. In za ka zo ka je ka yi wanka, tsumman ne kawai za ka tsoma cikin bokiti. Kuma minti 15 sai ka cire tsumman ka ajiye a gefe, sai ka shiga ka yi wanka da ruwan. Mai gida, ni ba komai ba ne, ni sanadi ne. Amma in ka yi wanka da wannan, za ka daɗe kana ba Ubangiji girmansa, saboda abun mamaki ne ba. A ce wannan abubuwan ne haka za su iya buɗe hanyar mutum? Ni da nake gaya maka hanyoyi na a buɗe ne. Ba zan wa Ubangiji butulci ba, hanyoyi na a buɗe ne. Sannan idan Allah ya baka, kar ka mar butulci, ka gode mishi. Dabbobin nan da ba su da baki, itatuwan nan da ba su magana, duk suna magana, duk gode wa Ubangiji suke ko da yaushe. Hatta kalangun nan da ake wasa ake bugawa, akwai kalangun da yake gode wa Ubangiji. In baka yi karatu ba, kawai ka je ka tambayi wanda suka yi karatu. Ranar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai shiga garin Madina, ba 'yan Madina sun zo taransa ba, har suna buga kalangu ba? Ka san me kalangun yake ce a lokacin? Subhanallahi hakkan hakkan yake cewa. Ka shiga cikin Kur'ani za ka ji. Ni zan baka sirrin da ba haka ba ne ba? Hallo na farin jini. Na farin jini nake son ƙara baka. Akwai wani itace ana kiran shi ƙargo, 'ya'yan ƙargo da 'ya'yan auduga. Su za ka haɗa ka daka ka saka turare ka ringa shafawa. Idan kana so farin jini ya yi over, kan hawainiya, kan hawainiya ƙwaya ɗaya. Akwai wani ƙaramin dabba ana kiranta kurege. Amma ka haɗa da gelan biri, in har ka zuba gashin gelan biri a ciki zai zama abun mamaki. Don farin jini zai yi ma over, kuma duk mutumin da ya ganka zai maƙale ma, sai ya maka alheri ko kuma sai ya yi tarayya da kai. Gashin gelan biri. Ai da gelan biri mutane suke aiki. Kaga kawai in ka shiga za su so ka ne su ringa maƙale ma. Ko a siyasa haka za ka ga kai kawai ake so. In ka shiga cikin mutane, ko da kana da kyau ko kai mummuna ne dai, kowa kawai za ka ga suna son ka da zuciyansu ne zai so ka. Gelan biri da Suratu Yusuf ne yake yi. Idan mutum yana kallon ka, bare iya dakatar da kallon ba sai ya yi ɓarna. Gida, Suratu Yusuf, ka ƙona gelan biri, ka haɗa da tawada, ka rubuta Suratu Yusuf sau ɗaya. Ka nema sabon madubi, ka kalle kanka, sai ka saka madubin a turmi ka daka, ka juya cikin ruwan rubutun kana shafawa mai gida. Ba na so ne don zai iya wuce tunaninka ma, zai iya wuce ƙarfin tunaninka. Wannan magunguna ne wanda ya kamata mutum ya yi amfani da su. Ba haram ba ne ba. Abubuwan haram ko ɗaya ban bayar ba. Abin da bare hana ka ibada ba, bare ɓata ibadanka ba, su kawai nake bayar. Amma wasu tunaninsu daban ne. Allah ya sa mu dace. Bidiyoyin suna nan zuwa.